العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، درسي نقوم كرة للتافي اختصار علوم الحديث واللفر الحافظ الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى. يومنا بيو غوتر الربيع الثاني hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, daidai da 28 ga watan 10 miladiya 2022. Abin nan ku rage shi kaɗan. Don ba manta, za mu tashi a nau'in thani, nau'i na biyu, shahi na 49, alhassan, alhadithu alhasan. Da ya ce mai ne za mu yi ko yawa ma ne ce wa huwa fi lihtijaj bihi kas-sahihi inda al-jumhur. A wannan rage shi ko kara shi?
Rage shi dai.
A
Bisti sai.
Bisa a yayi kasa yawa shi ne wannan na farko. Eh, yawa yayi. Yace alhasan, alhadithu alhasan. Ya gabata a farko mun karanta an-naw'ul awwal, nau'i na farko wanda shine alhadithu as-sahih, wanda a yau malam zai mana bayani kan alhadithu alhasan. Kafin mu karanta bakin da malam ya kawo, nassin maganganun da ya koro, yana da kyau mu sani cewa alhadithu alhasanu gida biyu. Alhassan na farko, sharuɗan shi su dai ne sharuɗa na alhadithu as-sahih, bambancin su wuri ɗaya ne. Yadda hadisi sahihi sai an samu ittisalus sanad, sai sanadin shi ya samu, haka alhadisul hasan ba. Yadda marwaita hadisi sahihi sai sun zamanto akwai adalatul ruwa, marwaitan sun zamanto adilai, to haka hadisi hasan ma marwaitai sai sun zamanto adilai. Yadda hadisi sahihi sai an samu adamu shuzuz, kada a samu fandarewa ko botsarewar riwaya, kada ya zamanto shaz, to haka hadisi ma hasan. Yadda hadisi sahihi sai an samu adamul illa alqadiha, sai an samu illa, sai hadisin ya kuɓuta daga illar da ke soke shi, to haka hadisi ma hasan. To sai dai inda suke bambanci, inda ake bambancewa tsakaninsu, shi alhadisu sahih marwayacin shi ta mudabti ne, har da shi cikakka ce, amma marwayacin alhasanu khafifud dabt, har da shi soko-soko ce. To wannan wani irin alhasanu kenan? Waɗannan sharuɗa da muka gani na alhasanu li zatihi, hasan ɗin da shi da zatin shi hasan ne. Akwai abin da suke ce ma alhasanu li ghairihi. Alhasanu li ghairihi asulin shi da'ifi ne, amma in ya samu hanyoyi shi kadai in muka kalle shi da'ifi ne, amma sai ya samu wata hanya misali da'ifiya, shi ɗin raunin shi ba mai tsanani ba ne, ga wani rauni wanda ba mai tsanani ba, a to biyu ɗin sai a haɗa su, su tashi daga zama da'ifi a tare sai su zamanto hasanun li ghairi. An fahimci wannan? Sai dai da'ifi ɗin wanda raunin shi bai yi tsanani ba, wanda raunin shi ya yi tsanani kamar yadda duk za mu zo mu waɗannan bayanai malam zai yi su, wanda raunin shi ya yi tsanani ko da hanya miliyan 1 ya zo ba zai inganta ba, yana nan a matsayin shi na mai rauni. To sai malam ya ce wa huwa shi alhadithul hasan fil ihtijaj bihi, a wajen kafa hujja da shi, kas sahihi, kamar dai hadisi ne sahihi, ba su da bambanci inda jumhur, a wajen mafi yawan malamai. Nan nakalin da malai ke muna anan Yana cewa mafi yawan malamai a wajen kafa hujja ba su bambanta alhadithul hasan da alhadithul sahih. Wato yadda sahihi yake hujja, haka alhasan yake hujja ne shi ma. Nan ba ana magana ta ɓangaren wanne inganci ba ko wanne ƙarfi. A'a, yadda in as-sahihu ya ce abu kaza haram ne, to in al-hasan ma ya ce abu kaza haram ne, ya zama haram. Yadda in sahihi ya halatta abu ya zama halal, haka ne al-hasan ma in ya halatta abu ya zamanto halal min haythu al-ihtijaj, ta ɓangaren ihtijaji. Anan ma da ya ce indal jumhur, a wajen mafi yawan malamai. Amma Ibn Hajar rahimahullah yake cewa shi ittifaqi ma ya nakalto. Shi ne malamai suka ce ba cin karo tsakanin maganganun guda biyu. Shi Ibn Hajar yana magana kan alhassanu li zatihi, cewa wannan dukkan malamai sun yi ittifaqi kan hujja da shi. An fahimci wannan? Amma wanda ba alhassanu li zatihi ba, kamar wanda asalin shi da'ifi ne, hanyoyin shi suka tattaru ya zamanto hujja, wannan shi ne hujjatul inda al-jumhur. To sai malai ce wa hadha an-naw, shi wannan nau'i na biyu wanda shi ne al-hasan, wanda malai yake magana akan shi a nan. Al-hasan ɗin nan lamma kana, yayin da ya kasance wasatan, tsakiya yake, baina sahihi wa da'if, tsakanin sahihi da da'ifi, tsakiyar su yake, fi nazarin naziri, a kallon mai kallo. Idan mai kallo ya zo ya duba, a dubawar mai dubawa in ya zo ya duba zai ga cewa Alhassan ɗin nan tsakiya yake, shi bai kai sahihi ba kuma ya tsere ma da'ifi, kenan yana mataki da ina tsakiya. Sai ma ya ce amma fa la fi nafsil amri, ba a haƙiƙanin al'amari ba. Nafsul amr, haƙiƙanin al'amari, in ka kasa hadisai gida biyu ne kawai. In dai haƙiƙanin al'amarin hadisai kake so ka sani, to hadisi gida biyu ne a duniya, ko wanda ya inganta ko wanda bai inganta ba. Wanda ya inganta da dukkan nau'ukan shi, as-sahihu li zatihi ko li ghairihi, al-hasanu li zatihi ko li ghairihi, dukkan su don ma'ana zangon su ɗaya ne ta ɓangaren me, dukkan su min qismi al-maqbul, suna cikin kashin wanda ake karɓa ne. Shi kuma ad-da'ifu da dukkan nau'ukan shi duka suna cikin qism guda ɗaya ne, tun daga al-mursal, al-mu'allaq, al-mu'dal, al-kaza, al-kaza, dukkan su tashar su ɗaya ce. Kenan fi nafsil amri, haƙiƙanin al'amari, hadisi imma maqbul aw mardud, ko a karɓa ko kar a karɓa. Kenan ko dai wanda ake ga hujja da shi ko wanda ba a ga hujja da shi. To amma in ka zo ka ce za ka yi bayanin keke da keke, to a nan ne dole al-muhtajju bihi, wanda ake kawo hujja da shi, al-maqbul, wanda ake karɓa, to sai ka yi bayani kashi kashi shi kuma. Ka zo ka ce as-sahihu ya kasu gida biyu, as-sahihu li ghairihi was-sahihu li dhatihi. In ka zo al-hasan ka ce ya kasu gida biyu, al-hasan li dhatihi, al-hasan li ghairihi. In ka zo ad-da'if ka ce shi ma anwa'un kathira, nau'ukan suna da yawa, shadidu da'af wanda raunin shi ya yi tsanani, da kuma wanda khafifu da'af wanda raunin shi bai tsanani ba. An fahimci wannan? Yawa. To ma da ya ce yayin da al-hasan ya zamanto tsakiya yake tsakanin sahihi da da'ifi a bincike da kallon mai kallo, asurat ta'biru anhu, fassarar shi da bayanin shi, asura sai yayi wahala. Asura at-ta'biru anhu, bayanin shi sai ya ba da wahala, ta yadda ana so ka yi magana tunda abu ne an ce ya kasu gida biyu, kuma na farkon ya sha bamban da na biyu din, kuma so ake ka fassara shi da fassara guda wadda za ta haɗe duk rassan nashi. Da haka sai ya zama to abin ya yi wahala. Wa dabtuhu, da kuma iya ɗaure shi. Adabt shine a kiyaye shi, a ɗaure shi. Wannan sai ya yi wahala ala kathirin min ahli hadhihi sina'a, akan mutane da yawa daga cikin ma'abuta wannan sana'ar ilimin hadisi. As-sun'a shine aikin ka da kake yi, shine Bahaushe yake cewa sana'a. Asalin da larabci ce as-sana'atu ne. An fahimta? Yawwa. Da haka ilimin hadisi ilimi ne na aiki, kanikanci ne. Kun san na daga cikin abin da ke wahalar da mu a yanzu, masu sana'ar hannu da 'yan kasuwa, In suka ga mai harkar ilimi, ganin suke kamar zaman banza ne yake. Ko ba haka ba ne? Ka zo kana zaune bakin gida, kana muraja'ar littafi, kwakwalwarka ta yi zahi, sai ce barka mala, ana hutawa. Shi a wajen shi hutu ne kake. Ko ya zo ya isko ka a biro daga kana ta zuba aiki. Har misali ake bayarwa ce masu cin kuɗin banza da ke zaune a biro, wai kuɗin banza ne suke ci, ba aikin da suke. Wanda alhali aikin da ƙwaƙwalwa ce take yin shi sama da gaɓoɓi ya yi wahala sama da aikin da gaɓoɓi ne ke yi sama da ƙwaƙwalwa. Yanzu za ka ji in kai karatu na awa 1, wani lokaci irin gajiyar da za ka yi, ko misali wanda ya zo ya karantar awa 2, awa 3 a makaranta, to in ya sauko zai sauko da irin wata gajiyar da ko ɗan da ko bai kai shi wahala wani lokaci, saboda ƙwaƙwalwar ce ta gaji, kuma da ita ce motar ɗin tahiyar da aka dole za ka da ya zo ya ɗan kwanta sai gaji mai kwana ya kwashe shi da sauransu. Wa zalika, malai ce abin da ya sa iya fassara alhassanu da ɗaure shi ya ba da wahala, li'annahu amrun nisbiyun, saboda al'amari ne wanda ke nisbi. Me al'amari nisbi? Al'amari nisbi shi ne wanda ba za ka iya ba shi hukunci ɗaya ba, ya danganci mutum zuwa mutum, ya danganci kallo zuwa kallo. Misali, akwai hadithin da kai za ka iya ce hasan, in wani ya kalle shi sai ce ba hasan ba. Kaga huwa hasanun bin nisbati laka wa da'ifun bin nisbati lahu. Ko kuma hasan din da kanshi kashi biyu ne. In an kalli alhasanu li zatihi ga ta'arifin da za ka yi, in an kalli alhasanu li ghairihi ga ta'arifin da za ka yi. Da haka in aka tambaye ka me alhasanu, zai yi wahala ka ba da amsa guda ɗaya, sai ka tambaya ta wani ɓangare. An fahimci wannan? Sannan kuma ya ce shay'un yanqadi'u inda al-hafiz. Shi al-hasanu shay'un, wani abu ne wanda yanqadi'u, yakan ɗarsasu a ƙwaƙwalwa, inda al-hafiz, a wajen mahardaci. Rubbama taqsur ibaratuhu anhu, wani lokaci kalmomin shi ba su iya bayanin su. Kama akwai wani lokaci da zaka ji ga wani abu ka gamsu da shi a ranka, ka gamsu baka da shi, amma ya ce kai sharhin shi, za a baka aiki. An fahimci wannan? Kamar yanzu ko a rayuwa ta duniya akwai irin wannan. Yanzu kawai wani yanzu ya ce maka shi bai san ba menene ruwa, ga ya mishi menene ruwa, ya za ka ce mai? Ce ruwa su ne ruwa. Ce a ai ruwan ne ni ban sani ba. Kaga mene? Shi yana suke cewa fassara abin da yake sananne ne yana da wahala. To haka a babin ilimi wani abu zai iya ɗarsassu a ƙwaƙwalwarka ka gamsu. Kamar yanzu misali, mutumin da ya san kuɗi sosai cikin yan canji, idan ka bashi miliyan 1 yana ƙirgawa, yana kai ga fobiye ta jagu da bata, za ga ya zare ta ce wannan bata. To in ya zare ta ya ashi, in ka ce imin shari, ya kai ka gane fobiye ce? Yana iya? Ba zai iya ba, saboda babu ta ƙa'ida da zai ce ma ga ƙa'idar. A'a, yi na yau da gobe a ya saba ta yadda da hannun shi ya sha hota, ya san wannan ba ɗaya take da sauran ba, sai ya zare ta ya ashe ba. Haka mai harkar zinariya, idan ka zo ya dubi zinariya ɗan juju ya ce wannan akwai garwaye a shi, kai kuma ka kalla ka duba idanun kuɗin ɗaya ne, amma shi yana da wata hibra wanda idan ya ga zinariyar zai samu wani saƙo a ƙwaƙwalwar shi wanda kai ba lalle ba ne ka same shi. An fahimci wannan? To haka alhadisul hasan yake. Za ka yi samu malamin hadisin da ya ga wani hadisi hukunta shi hasan ne, wala allama taqsur ibaratuhu anhu wa rubbama taqsur ibaratuhu anhu. Wannan kuma yana da yawa. Shi yasa a cikin magabata wani ya taɓa rubuto hadisai da yawa, ya zo da su wajen wani malami. In ya karanta ya ce wannan da'ifi ne, karanta ya ce wannan bai inganta ba, in ya karanta ya ce wannan bai inganta ba, in ya karanta ya ce wannan ya inganta. Ya ce mishi wai ya kake kana gane ce in baka yarda da maganganu na ba, je ka wajen wani malamin hadisi. Ya zo wajen wani, mi za ka ce kan wani ce bai inganta ba, mi za ka ce wannan kan munkar, to kai kuma mi za ka ce, ya kai ka gane? Ya ce mishi in baka gamsu ka je wajen wani.
Ya ce na rasa da Allah, harkar nan naku bokanci ne kawai, kawai bokanci. Kun san mutane duk abin da ya yi ƙarin kwakwalwar su wani lokaci kawai su jingina ma aljanu shi. Ko mutum aka gani mai ilimi da kuzari da har da ƙwaƙwalwa, ce ka ce wannan kamar aljani yake, saboda bai ya yi ƙarfin duk abin ya yi ƙarfin ƙwaƙwalwa, to sai a ce na aljanu ne. Sai ma ne ce ƙoƙar tajashshama kathirun minhum haddahu. Amma duk da haka tajashshama, me ya tajashshum? Shi da takalluf. Ha, sun yi duk da kasantuwar ɗaure shi da fassara shi tana da wahala a wajen da yawa daga cikin malamai, amma an samu waɗansu wanda tajashshama sun kallafa ma kansu ko kuma sun yi yunƙuri na mai haddahu, na bayanin fassarar shi. Alhaddu shi ne ta'rif, fassarawa, definition ɗin kai definir ɗin shi kenan. An fahimta? Sai ya ce faƙalar Khattabi, ga daga cikin suka yi yunƙurin suka kallafa suka tilasta ma kansu fassara shi, akwai al'imam Abu Sulaiman al-Khattabi, wanda wannan maganar asalin ya yi ta ne a cikin littafin shi Ma'alim Sunan, Ma'alim na Sunan, wanda Ma'alim Sunan na littafi ne mai kyau sosai, akwai fawaid na hadisi a ciki, sharhi ne na ikhtisarin Sunan Abi Dawud, tunda ba dukkan hadisai yake sharhi na Abu Dawud. To a mukaddimar sai yake cewa game da hadisi hasan, ya ce huwa, in kana so ka san alhadisul hasan, ma urifa makhrajuhu, shine hadisin da an san makhraj din shi daga ina ya hito, washtahara rijaluhu, kuma marwaitan shi sun shahara. To kaga a nan har yanzu bai ce komai ba, tunda idan ka ce ma urifa makhraju, hadisin da aka san inda ya hito, to hitowar abu biyu ne, ko hitowa ta ɓangaren ƙasashe, shin wannan hadisin shami ne, ‘yan ƙasar Sham suka rawaito shi, ko hadisi ne makki, ko hadisi ne Basri, ko hadisi ne madani. Ga wannan makhrajul hadith sai a ce makhrajuhu min Basra, daga Basra ya hito, ko hadisin ɗan Sham ne, ko hadisin ɗan Kufa ne. Kaga wannan ana ce mishi makhrajul hadith. Sannan kuma makhraj na ya zamantowa mai na biyu, ha bai ji ba, rijal din ya zamanto makhraj din rijal din wanda suka rawaito shi, ko dai thiqat ne, ko du'afa'u ne, ko udul ne. Kaga shi ma wannan makhraju, a ce makhraju min ad-du'afa, na hadisi daga da'ife hito ko daga thiqat hito ko abin da ya kama da haka. Sannan da ya ce washtahara rijaluhu, rijal ne sun shahara. To wace irin shahara? Shahara ta zatin su ko shahara ta da'ifanci? Mana shahara ko dai ta zati ko kuma shahara ta adalci. Akwai wanda sun shahara amma da'ifai ne kuma. Me yasa ma aka san su? Da'ifancin yasa aka san su. Ta yadda da ka haɗu da hadisin sai malar ce da ka haɗu da hadisin wani ya shahara da riwayar hadisi, kawai ka sha mai layi. Kaga wannan mashhur ne. Sannan ita wannan shuhura din, rijal na hadisai masu rawaito ingantattun hadisi akwai mashhurai cikin su, du'afa akwai mashhurai cikin su. To kenan ko dai yana nufin ishtahara rijalu, kenan ishtahara rijalu tana ɗaukar sun shahara zatin su, an san wannan wane ne, wane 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 ɗan wane ne, an san shi. Ko kuwa da'ifi ma yana iya shahara, thiqa yana iya shahara, rawi hasan yana iya shahara. Shi yasa waɗansu ma suka ce wannan ta'arifi na al-Khattabi bai biya buƙata ba yanzu, bai hidda kishirwa ba. Qala Khattabi ya ci gaba da cewa wa alaihi madaru aktharil hadisi, kuma shi irin wannan hadisi al-hasan ne akan shi ne mafi yawan hadisai ke kai da komowa, haka ya ce. To kaga gini kan wannan maganar Khattabi, babban turken hadisai na menene? Al-hadith al-hisan. An fahimta? To kaga wannan ma me fihi nazar. Wa huwa alladhi yaqbaluhu akthar al-ulama, ya ce kuma shine hadisin da mafi yawan malamai suna karɓan shi, kuma wa yasta'miluhu 'ammatul fuqaha, Sannan duk sauran ragowar malaman fiqh suna me? Suna karɓar shi. To al-ulama na farko da ya ce yasta'miluhu al-fuqaha, kenan ya nuna malaman na ɓangare biyu ne. Al-ulama na farko abin da yake bayyana me? Ya nuna malaman hadisi. Ɓangare na biyu al-fuqaha. Dan kamar yadda za ku zo ku ji ko a cikin karatu wannan littafi, za ga akwai matsalolin da na ilimin hadisi wanda manhajin malaman hadisi akai daban, manhajin malaman fiqh kuma daban. Yanzu misali a wajen fuqaha ziyaratu thiqa maqbula kawai, duk inda thiqa yayi wani ƙari to kawai karɓa suke. Su kuma malaman hadisi a wajen su ziyaratu thiqa ba ta da ƙa'ida guda, ana iya karɓar ta wani lokaci, wani lokaci ana iya watsi da ita. To kaga daga nan an sha bamba. To sai dai ƙa'ida kamar yadda muka saba gani, duk ilimi abun dogaro a cikin shi daga cikin malamai shine malaman ilimin. Ya ga so ana magana ta fiqihu, to malaman fiqihu ake lura da su. In aka zo ana magana malaman hadisi, to maganganun malaman hadisi ake aiki da su. Duk da za ka yi samu cikin malaman da ya haɗa komai, ko ya haɗa ɓangaroruwa biyu, ya haɗa hadisi ya haɗa fiqhu, wanda su ne Ibn Rajab yake cewa afdalun nas fuqaha'ul muhaddithina, mafifitan mutane su ne malaman fiqhu da hadisi, wanda sun kware a fiqhu sun kware a hadisi. Kamar yanzu irin wannan zamanin namu irin su Ibn Baz, kaga Ibn Baz faqihun muhaddith, an fahimta, faqihi ne kuma muhaddith. Amma sun ka ɗauki Ibn Uthaymin da me ya fice tsakanin hadisi da fiqhu, ba muna cewa bai da ilimi kan hadisi ba ne ba samu, amma dai wanda shi tutar shi ta kada a ciki sosai shine mai alfiqhu. Muhammad Nasiruddin Albani ma, ha, tutar shi ta yi kadawa a fiqhu, ba muna cewa bai san fiqhu ba, amma dai tutar ta yi kadawa a hadisi nake so in ce, a hadisi. Amma kaga Ibn Baz za ka kusan saitin ɗaya ne. In kaga yana magana kan hadisi, yadda zaka je ke magana kan hadisi, sannan kuma haka zaka je yana magana akan abin nan, akan fiqh. Kuma abun ban mamakin baya gani, wanda wala Allah ma wannan yana daga cikin abin da ya sa ya dan ba da gudunmuwar rishin kai wani matakin a cikin waɗansu ababe. Saboda lokacin mutum yana da wannan lalurori, yanzu misali yadda za ga Albani zai ɗauko hadisi ya takhrijin shi cikin kutub da yawa, shi Ibn Baz wala Allah bai samu irin wannan damar ba. To amma duk da haka faqihun kuma muhaddith. An fahimci wannan? Yawwa. To waɗannan su ne Ibn Rajab yake cewa afdalun nasi kenan. Qultu, wa yake magana nan? Ibn Kathir. Wato yanzu ya kawo maganar Ibn Salah kuma zai yi taliki a kanta. Yace fa in kana al-mu'arraf, ya ce idan dai Ibn Salah yana nuhin al-mu'arraf, ta'rifi na al-Hasan da yayi, huwa qawluhu, ita ce magana shi da ya ce ma urifa makhrajuhu wa ishtahara rijalu, in dai daidai wannan maganar ce fassara al-Hasan, ya ce to fal hadisu sahihu kadhalika, hadisi sahihi ma haka yake, shi ma ya urifa rijalu, urifa makhrajuhu, hasan daga ya kullu. Sannan kuma me washtahara rijalu, mazajen su sun shahara. Yace bal wa da'if, hatta hadisi da'if zaka samu wanda urifa makhrajuhu kuma ishtahara rijalu. Musamman ita shuhura ba ta nuna adalci ba. A to yanzu ko a rayuwar mu ta yau da kullum ba ko wanda kusan duk gari kowa san shi ba, amma ba mai fatan ma a ce dan uwan shi ne.
Ya shahara da ƙarya.
Ya shahara da ƙarya, ko ya shahara da alfasha ta zina, ko ya shahara da shan giya, ko ya shahara da babban barawo ne. Kaga ai mashhuri ne, amma mai mutumin kirki ne? A'a. Da haka shuhura daban, nagarta daban. Za ka yi samun mutumin kirki salihi adili a unguwarsu ma ba kowa ya san shi ba. Akwai irin wannan ko? Yawa. To haka a riwayar hadisi ba dan mutum ya shahara ba ke nuna cewa thiqa ne. Akwai wanda mashhuri ne bil kadhib, ha, mashhuri ne wanda ba a yanzu misali a wajen ɗaliban hadisi zai yi wahala ka ce wa mutum Nuhul Jami' ya ce bai san shi ba.
Alhali wani suka ce jama'a kullu shay'in illa sidq, shi komai ya taro amma ban da gaskiya, ita ce ya rasa. Ko kuma wannan suna da yawa daga cikin du'afa wanda ba sai mun tsaya mun ba da misali a kansu.
Malam, wannan magana Ibn Kasir ce qultu.
Bai yi ba?
Ta Ibn Kasir ce wannan qultu.
Wace? A wace?
Ita ba maganar Khattabi ne.
A.
Sai kuke cewa maganar da Ibn Salah ya ce.
La, maganar Khattabi, bayan ya gama kawo maganar Khattabi shi ne Ibn Kathir ne yake ta'aliki.
Sai kuna jingina wa Ibn Salah magana.
La la la, ba Ibn Salah ba ne, sabu lisani. A sama ba ya ce mana kalar Khattabi ba, to abin da ya kamata in ce da ya gama kawo maganar Khattabi to zai yi ta'aliki, ba maganar Ibn Salah ba. Yawa. Sai ya ce bal wa da'ifu kadhalika, haka da'ifi kadhalika. To yanzu tunda munasaba ta kawo, bari in shigo da wata magana. Haka shaharar mutum ba ta nuna ilimin shi. Wannan masu sauran wa'azi ba su tantance wannan. Su ganin suke duk wanda ya shahara to malami ne. An fahimci wannan? Yanzu za ka iya samun wanda Allah ya ba shi iya surutu, ya ba shi iya tsara magana, ya ba shi iya tsara bayani, amma in ya hau mimbari yana wa'azi za ka shi cewa kamar wani babban malami ne. Ƙarshenta wa'azin da zai yi sai ya je wajen wani ya fassara mai takwana sannan ya hawa da shi mimbari. Ni akwai wanda na sani wanda suke da wannan ɗabi'a. Akwai ɗaya daga cikinsu mashhuri ne sosai. Majalisin da muke karatu yana wa'azi ne ranar Laraba ko ranar Alhamis. Ranar Alhamis yake wa'azi, amma Laraba yake zuwa nan majalisin malam ya bika mai karatu wanda da shi zai wa'azin gobe. Kuma in ka haɗu da shi, ka haɗu da malamin, za ka gaishe shi so dubu, inda zahiri za ka kalla ba ka gaisa malamin ko so ɗaya ba. Mu bambance wannan. Shaharar mutum ya shahara da wa'azi, ya shahara da huɗu ba, bai nuna ingancin aƙidar shi, bai nuna ingancin ilimin shi. Sai dai in mai aƙida ce ta ƙwarai, bayanin da yake zai bayyana da aƙida ciki, bayanin aƙidar zai sa ka san da aƙidar shi. An fahimta? Yawwa. Wani ma da ka ɗauka babban malami, wallahi a wajen malaman hadisi suka ɗauka. Yanzu misali, akwai wanda taɓa yake cewa duk Afirka ta yamma ba kamar malam wani a hadisi. Ce saboda me? Yace saboda wani yana kan hadisi sai ya ga mujalladi, sai ya ga shahi, sai ya ga lambar hadisi. Na ce asha, wannan ko ɗalibin ilimin hadisi ba a kira shi, inda wannan ne ta'arifi, wannan ko ɗalibin ilimi ba a kira shi a hadisi. Tunda wannan kowa na iya yin shi. In na ce kowa, duk wanda zai iya tada baki yana iya yin wannan. Yanzu ba ga shi ikhtisar ba ne gaban ka, kawai sai ka ɗauki wannan magana sai ka hau minbari ka ce Ibn Kathir ya kawo a cikin Ikhtisar Ulumul Hadith shahi na 49 annawul awwal, ba shi kenan ba. To yanzu da wannan ake gane malamin hadisi. To kaga su awa wani lokaci mutum hawa mimbarin ya ce a silsilatul hadith sahiha mujalladi ne, sai ce Allahu akbar, wai an yi ilimin kenan. Saboda mai mutane ba san da yawan su san hakikanin ilimi ba. Sai ya ce wa in kana baqiyatul kalam min tamamil hadd falaysa hadha alladhi zakarahu musallaman lahu. In kuma ya zamanto wa in kana baqiyatul kalam, idan sauran ragowar maganar wadda ta biyo bayan washtahara rijalu min tamamil haddi tana cikin cikon fassara al-Hasan da al-Khattabi yake, to falaysa hadha alladhi zakarahu, to wannan abin da ya ambata bai kasance ba musallaman lahu, za a sallama mishi akai. Wato nan da ya ce wa alaihi madaru akthar al-hadisi wa huwa alladhi yaqbaluhu akthar al-ulama'i wa yasta'miluhu 'ammatu al-fuqaha'i. In wannan maganar duka har yanzu fassara ce ta definition ce ta al-Hasan, ha to in haka yake nuyi, to wannan maganar ba a sallama mishi akai. An fahimci wannan? Wannan maganar dai ba a sallama mai na cewa anna aksar al-hadisi min qabili al-hisan, na cewa mafi yawan hadisai suna a babin hadisin hasan ne. Yace wannan ba a sallama mai. Mafi yawan hadisai a ce dukkan su mafi yawan su hasan ne, ba a sallama kan wannan. Wala huwa alladhi yaqbaluhu aktharu ulama, ya ce ba ma shi ba ne hadisin da mafi yawan malamai ke karɓa. Wa yasta'miluhu 'ammatu fuqaha, kuma mafi yawan fuqaha suke aiki da shi, ba haka ba ne. Wato ba shi ba ne wanda aka yi yawan karɓa, kuma ba shi ba ne wanda yasta'miluhu fuqaha, malaman fiqh suke aiki da shi.
An fahimci maganar Khattabi da ta'liqin Ibn Kathir akai. To sai ya zo ya ce qala Ibn Salah, Ibn Salah yana cewa warwina an Tirmidhi, mun rawaito daga al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi annahu, cewa shi Tirmidhi yuridu bil Hasan, yana nuhi da al-Hasan, wato yana fassara al-Hasan. In ya ce al-Hasan yana nuhi da shi a cikin littafin shi, Allah ya kuna fi isnadihi man yuttahamu bil kadhib, cikin isnadin kada ya zamanto akwai wanda ake tuguma da ƙarya. Sharadi na farko kenan na al-Hasan wanda Tirmidhi yake daga fassarawa. Idan aka ce al-muttaham bil kadhib, muka ce ɗaya daga cikin ababe biyu ke sa malamai su ce wani muttaham bil kadhib. Na ɗaya, a cikin hira da yake yi da mutane yana ƙarya, amma ba a taɓa samun tabbacin yayi ma annabi ba alaihi salatu wassalam, ba a taɓa kama shi ya ƙirƙiro hadisin ƙarya ya jingina ma annabi ba alaihi salatu wassalam. Amma dai a hira da yake ta mutane haka yana ƙarya. To kaga ƙarya ko fasikanci ce, fasiki kuma ba a karɓar hadisin shi. To da haka ba su karɓar hadisin shi, bayan ba su karɓar musu ce muttahamun bil kadhib, muna tuguma shi da ƙarya. A nan wace ƙarya ce ake tuguma shi da ita? Ta hadisi, ba ta cikin mutane ba. Wanda yake mutane tana manta tabbata a wannan babin kazzab, makaryaci ne. Amma inda tugumar take shine wajen hadisan annabi, tunda abinda suke cewa wanda duk ya mai da ƙarya abu mai sauƙi wanda yake iya yin ta cikin mutane, to yana iya yi ma annabi ta sallallahu alaihi wasallam. Da haka su ce a cikin hadisan da yake ruwaitowa ma daga annabi muna tugumar shi da ƙarya. Kaga tuguma suka ce, ba su ce sun tabbatar ba. In sun tabbatar ba su ce mutam kai tsaye, malaman hadisi ba su iya kara ba, su ce kaza makareci ne ta eh ga sai malaman hadisi ne zaka limamin juma'ar unguwar ku, in dai ta tabbata makareci ne ce kaza, ba abin da ya sha mai kai. To abin da kaga da yawa ya mutanen ba saba da wannan ba, a ce liman kaza, abun gudan liman eh, saboda akwai wanda ilimin shi bai tsaftace shi, kamar yadda muka sha gani, shi wa ilimi ba shi ba ne manuwar. Abinda an manuwar ilimi in ka same shi kai aiki da shi, in wani su kenan. An fahimta? Mai in dai kana ɗauke da ilimi yana hannunka na dama, ɗabi'unka kuma na hagu, ilimin ya kasa canza ka, to baka muhar da shi ba ke. Saboda fa'idar ilimi shine aiki da shi. Tayyib, wannan mutumin farko suke ce ma al-muttaham bil kadhib kenan. Na biyu, al-muttaham bil kadhib mutum ne wanda ba san shi da ƙarya ba, amma yana rawaito hadisan da suka saba ma ƙa'idodin musulunci. An fahimta? Kamar hadisai ne shi kadai yake rawaito su, kuma in ya kawo su yana rosa hadisan da usuli ne, gimshiƙai ne addini. Sai su ce to wannan muttaham bil kadhib, akwai tuhumar ƙarya a kan shi. To gini kan wannan kenan, kaga tunda almuttaham bil kadhib in ka zo ka dawo bayani kan hadisi da'ifi, a hadisi mai rauni wanda raunin shi bai da tsanani za mu sa shi, ko a rauni mai tsanani? Ha? A rauni mai tsanani za a sa shi. To kenan kaga Tirmidhi na ishara ne a nan cewa kada raunin hadisin ya zamanto mai tsanani ne, shine sai ka al-muttaham bil kadhib dan yin ishara zuwa ga wannan. Kenan al-hadisul hasan wanda Tirmidhi yake daga fassara a nan, sharadin shi shine kada raunin shi ya zamanto mai tsanani. Yanzu in al-muttaham bil kadhib ya rawaito hadisi, wani muttahamun bil kadhib ya rawaito hadisi, wani muttaham bil kadhib ya rawaito hadisi, sun zama suna su uku. To har yanzu bai zama hasan, yana nan a matsayin shi na da'ifun jiddan. An fahimci wannan? Sannan kuma ya ce wala yakunu hadisan Shazan, kuma kada ya zama to hadisi shaz. Me yake nufi da shuzuz? Wato kada a samu mukhalafa, kada ya zama to shi wannan hadisin da mai rauni ya rawaito, wanda raunin shi ba mai tsanani ba ne, kar ya zo ya saba ma hadisin waɗanda suka yi shi yawa, ko kuma daga cikin amintattu, ko wanda ya yi shi ƙarfi daga cikin amintattu.
Wato kare zaman to hadisi botsararre. Sannan kuma wa yurwa min ghairi wajhin nahwu zalika, ana rawaito shi ta huska da ba ɗaya ba kwatankwacin irin haka. Wato an rawaito shi ba da huska ɗaya ba a matsayin mai rauni. To in ka haɗo huskokin da waccan da waccan sai zamanto mai biyu ɗin, in ka haɗa su zamanto alhassanu. Amma wani irin alhassanu? Li ghairi. Da haka in ka natsu da kyau za ka fassarar da Tirmidhi ya yi ma alhassanu a nan ta alhassanu li ghairi ce. An fahimci wannan? Da ya ce yurwa min ghairi waje kada a samu tafarrud. Ha kenan ba shi kadai rawaito shi, yana da kasratu turuq. An fahimci wannan? Shi kuma ta'arifin al-Khattabi sai waɗansu malamai suka ɗauke shi akan al-hasanu li zatihi. An fahimci wannan? Kenan sai zaman to an samu nau'uka guda biyu din na al-hasan li zatihi da al-hasan li ghairi. Sai ce wa hada idza kana qad ruwiya an at-Tirmidhi annahu qalahu fa fi ayyi kitabin qalahu wa ayna isnaduhu anhu. Wannan maganar ko ta Ibn Kathir ce. Anan ya kamata ku rubuta qala Ibn Kathir saboda ku tantance. Duk da a muraja'ar da na yi, hatta waɗansu daga cikin masu sharhin Ikhtisar Ulumul Hadith a nan suke suna jingina mai Ibn Salahi wannan magana, amma wannan kuskure ne. Saboda a ƙasa ku duba ya ce qauluhu fi ayi kitabin qala, wace raddahu al-Iraqi ko fi sharhihi. To in ka koma ma sharhin Iraqi zaka ji Iraqi da kanshi zai ce wanda yayi wannan maganar, wanda yayi maraddi shine Ibn Kathir. Iraqi ya gai a cikin at-Taqyid wal ban zo da shi ba, da na zo ban zo da littafin ba, Al-Husayn ban zo da littafi ba, da na zo na ɗauko shi at-Taqyid wal Idah, ban sai ake na manta shi ba, Allahu musta'an. Amma a ciki zaka ji al-Iraqi da kanshi ya nassanta cewa Ibn Kathir ne wannan magana. Na ɗaya kenan. Na biyu, in ka koma ma Ma'rifatu Ulum al-Hadith, muqaddimatu Ibn Salah da kanshi, ba ka isko wannan maganar shi. Akalla na duba nuska biyu na Ulumul Hadith na Ibn Salah wanda babu Ibn Salah bai wannan magana. Kenan wannan ta'aliki din da Ibn Kathir ya kamata ya ce qultu kamar yadda ya saba. An fahimta? Saboda a tantance maganar shi daga maganar Ibn Salah. Sai Ibn Kathir ya ce wa hadha, shi wannan maganar da aka ce Tirmidhi ya faɗa, idza kana qad ruwiya an Tirmidhi, in ma wata tabbata kenan an rawaito daga Tirmidhi annahu qala, cewa ya faɗe shi, to fa fi ayi kitabin lahu qala, to wani littafi ya faɗa. Wato Ibn Kathir na cewa ne wannan magana ta Tirmidhi da aka ce ya ce Allah ya kuna isnadu fi isnadihi man yuttahamu bil kadhib wa la yakunu hadithan shadhan yurwa min ghairi wajhin na'u zalika. Yace in Tirmidhi yayi wannan magana to a wani littafi ya faɗa? Sannan kuma wa aina isnaduhu anhu, kuma ina isnadin maganar daga Tirmidhi? Ba Ibn Salah ya ce wa ruwina ba, to ina isnadin? An fahimci wannan? Kenan na abu biyu ƙalubale biyu Ibn Kathir ya shewa. Na ɗaya, in an ce a littafi ne ya faɗa, to a wani littafi ne? Na biyu, inda isnadi kuka rawaito, ina isnadi? Shine al-Iraqi sai ce wa hadha al-inkaru ajibun. Yace wannan musu da wannan inkari da Ibn Kathir yayi, ya ce abun mamaki. Saboda me? Fa innahu fi akhir al-ilal, wannan magana tana ƙarshen littafin al-ilal, wanda shi al-ilal din allati fi akhir al-jami', wanda take ƙarshen Jami'ut Tirmidhi. Saboda al-ilal din guda biyu ne. Muna da al-ilal kabir wanda littafi ne mai zaman kanshi, muna da al-ilal saghir, ilal ƙarami. Shi al-ilal ƙarami da Imamu Tirmidhi ya rubuta jami' da ya zo ƙarshen shi sai al-ilal, domin bayanin waɗansu matsalolin da suke da mahimmanci da ke cikin aljami'u ne. Kamar malaman nan da yake cewa Abdullahi ibn Mubarak ya ce kaza, Shafi'i ya ce kaza, Malik ya ce kaza, ina ya samu waɗannan maganganu tunda bai kawo su isnadi. To sai zo yi bayanin ga isnadan. Sannan yana cewa hadisi hasan, to me yake nufi da hasan? An fahimci wannan? To ƙarshen ilal sai ƙarshen Jami'ar Tirmidhi sai al'ilal, wanda za ga har yanzu so da yawa in ana buga shi za ka tare da ilal din ake buga shi.
Sannan al'allama al-Mubarakfuri da ya yi Tuhfatul Ahwazi, shi ma a ƙarshen sai ya yi sharhin shi. An fahimta? Ya sanya mai ko Shifa'ul Alil ne idan ban manta ba, in ban manta sunan ba, amma yana tare da shi ya yi sharhin shi. An fahimci wannan? To kenan ba cikin al'ilal kabir ba. To shi kuma al'ilal saghir din da yake tare da aljami sai ya ce wahiya dakhilatun fi sama'ina. Wannan al'ilalu din yana shiga cikin babin hadisan da muka ji daga malamai. Wa sama'il munkir lidhalika, shi ma mai inkari al'ilalu ɗin nan yana cikin hadisan da ya jiyo da littafan da ya jiyo daga malamai. Wa sama'in nasi, da kuma jin sauran raguwar malamai da suka yi hadisai. Kamar nan me al'iraqi yake so ya ce, abin da Tirmidhi yake, abin da Ibn Kathir yake inkari, shi ma ya san shi. Yadda suka ji shi su al'iraqi, haka sauran malamai suka yi shi, Ibn Kathir ma haka yi shi. Kun sa akwai majalisus sama wanda malamai suke. Me majalisus sama? Majalisus sama malami ne zai zo ya zauna, yana da isnadai. Misali yana da isnadi a Bukhari ko a Muslim, kutubu sita ko tis'a, ko kuma ma kutub da yawa. Sai ya zo ya zauna, sai a sa karatun littafi. Misali wani na karantawa, yana zaune yana saurari. Inda ake buƙatar ta'aliki sai ya tsaya ya ta'aliki. Inda ya ga buƙatar wani tambihi ya tsaya ya tambihi. Karanta kawai ake kuna saurari. Ana yi, ana yi, ana yi, sai an sauke littafin kaf, kun gama jin shi kenan. Shi kenan kuma sai ya ce ya ba kowa ijaza, ya ba kowa damar ya rawaito wannan littafin daga gare shi, shi kuma daga malamin shi, daga wane, daga wane, daga wane. In Bukhari ne har zuwa ga Bukhari, shi kuma Bukhari har zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam. Wanda wannan har yanzu akwai shi. An fahimta? Ta ƙarshe da na samu wani malamin mai bani kutubu tisa. Amma har yanzu ban taɓa kowa ijaza. Ban taɓa kowa ita. Kuma ko karatukan da muka fara yi na kutubul al'ummahat, za ka galibi akwai malaman da in suka zo fara su, sai mutum ya fara da isnadin shi, sai kai ga malamin. To daga nan ya zo gaba, in zai cewa Muslim ya ce, sai ya ce wa bihi ilaihi qala haddathana. Da isnadin mu da muka karanta a farkon littafi zuwa ga Muslim, Muslim ya ce haddathana har ƙarshe. To amma kyawun wannan ko, musamman dai a wannan lokacin namu, gaskiya ya kamata a yi sauƙi kan ijaza. Saboda yadda na ga waɗansu har a nan ƙasar, waɗansu malamai suna da tasahuli kan ijaza. Ɗalibi kawai zai gamu da kai, cewa wani ba ne ijaza, sai ce a jaztuka, kawai ya baka kata. To in huwa ahal, in ya cancanta ba matsala ba, in ya cancanta ba matsala ba. Amma mutumin da karanta isnadi bai iya, ka ba shi ijazar Bukhari, me zai zo yi? Kawai sai ya zo ya ta kwambo, ce su Bukharin nan ma suna da isnadi har gari, kai har ga Annabi. In ya ga dama ma zai iya harrace isnadin da ka bashi ya haɗa da Bukhari, in ya zo huɗu ba kawai ya jawo isnadin ya ce mun rawaito daga Annabi, haddathana, anba'ana, akhbarana, shikenan. Gurur yake sa ɗalibai da yawa. Sannan waɗansu majalisun sama'i in ka ji su za ka yi mamaki. Shi malamin da zai ba da ijaza, ana taune asma'ul rijal, sunayen rijal, ana tozartar da larabcin hadisan ma ba a karanta daidai, kuma yana tashi haka yake tabari ana hucewa. Alhali shi lokacin da aka bashi ijaza ba haka aka karanta sunan rajul din ba. Shi kuma yanzu an karanta da kuskure, kuma ya bar shi an huce haka. An fahimci wannan? Wanda fa a ka'idar riwaya, in malamin ka ya kuskure a cikin riwayar, in ka zo riwayar za ka ga cewa ga yadda ya baka shi da kuskuren, Allah shi daga baya kai tambihin kuskuren. To kai kuma an baka isnadi lahiyayye, nan wajen karanta an karanta da kuskure, ka bar shi ya wuce, kuma ka ba da ijaza a kai. Kaga akwai me? Akwai matsala. Akwai matsala. To ya ga zo aka yi, alhamdulillah, har yanzu malamai suna da majalisar sama. Wanda za ka ga mai rai yanzu ko daga cikin malaman da suka shahara, kusa a isnadan ma akwai malaman da sun shahara da isnadai al'awali wanda suke masu Masu daraja. Har yanzu akwai malamai wanda suke da al'awali daga cikin asani. Tayyib, almuhim, Tirmidhi, Ibn Kathir ya inkarin wannan magana, malamai suka yi mishi raddi akai. Tayyib, can ba ya ce ina ne Tirmidhi ya maganar ba, a wani littafi ne, kuma ina isnadin maganar. To wannan ƙalubale na farko da ya shi wa kenan. To na biyu sai ya ce wa in kana fuhima min istilahi, in kuma Tirmidhi ba kuna nuhin ya furta maganar ba ne ɓaro-ɓaro aka ganin ta ko ya gaye ta a zahiri, sai dai fuhima min istilahi, ku ne kuka gano haka a istilahin shi, ha fi kitabihi aljami', a cikin littafin shi aljami'. In suka ce aljami' sunan Tirmidhi din kenan. Yace to falaysa dhalika bi sahihin, to wannan kun ba daidai ba ne. Kun san wani lokaci malami yana rubuta littafi bai cewa ga ƙa'idodi na, amma karatun da ake ma littafin yau da gobe, yau da gobe zai sa a fahimci manhajin shi, a ce in ya ce kaza to kaza yake ne. Misali, Ibn Hajar, kamar da yake cikin Kitabut Tayammum a Fathul Bari, yake cewa duk inda Bukhari ya haɗa malami biyu a wuri ɗaya, ya ce haddasana wane da wane, ya ce to a istiqra'in da suka yi ma Bukhari, malamin nan da ya kawo na biyu lafazin shi yake kawo. An fahimta? An fahimci wannan? In ya kawo malami biyu ya goya su, haddasana wane misali da wane, bari ba da misali, ya ce haddasana al-Qa'nabi wa Abdullahi ibn Yusufa an Malik. To mutum nawa ya haɗa nan? Al-Qa'nabi da Abdullahi ibn Yusuf. Waye na biyu anan? Abdullahi ibn Yusuf. To lafazin da zai kawo wa na hadisi na Abdullahi ibn Yusuf. Yanzu Bukhari ne ga wannan a fuhima min istilahi, an fahimci wannan ne da aka yi ta karanta littafin, ana muƙarana, ana duba inda ya haɗa nan ya haɗa malami biyu a ɗauko, nan ya haɗa malami biyu a ɗauko, in aka haɗo su gaba ɗaya sai aka cewa duk inda ya haɗa biyu to na biyu ɗin yake ka lafazin shi. Kaga wannan fahimtar shi ne aka. To ku bambanta tsakanin maganar mutum da abin da ka fahimta daga maganar. Wani lokaci za ka iya fahimtar wani abu a maganar mutum wanda shi wa ba haka yake nufi ba. In ka zo ka ɗora raddi a kan wannan, yanzu fahimtar ka ita kake ma raddi awa ɗaya ɗin nan, shi kuma ya yi daban. An fahimci wannan? Yawa. Musamman lawazimul qawl. In mutum ya magana ka ce to lazimin maganar shi ya nuna kenan kaza yake nufi. To wannan lazimin da kake cewa la yalzamu, bai lazimtar shi, sai dai in shi ya ɗaukar makan shi cewa lazimin maganganun shi yaltazimu biha. Amma lazimu qawlin nabi da lazimu qawlin la shi mu'tabar. An fahimta? Lazimin maganar Allah ana aiki da shi, lazimin maganar Annabi alaihi salatu wassalam ana aiki da shi. Wannan kun karanta ko da nan kusa kusa Alqawaid al-Muthla na Ibn Uthaymeen yayi wannan bayani. Da haka kahin ka yi wa mutum naƙadi, ka tsaya ka natsu, ko kahin ka shingina mishi magana, ko kahin ka shingina mishi magana, ya kamata ka tsaya ka fahimci mi yake nufi ta kwana. Saboda ba haka za ka yi taraddi ne a banza, sai ka gama yanzu ce to ai an yi aikin banza, kharijul mawdu kai, ni ba ma haka nake nufi ba. To kaga me, an samu matsala. Bari in ba ku misali da na baku a baya. Kamar yanzu a Sheikh Rabi, lokacin da ya zo yake naƙadin Sayyid Qutb, Sayyid Qutb sai ce al-mujtama al-jahili, society, al'ummar take jahila. Sheikh Rabi sai ce ai kafira, wato yana nuhin kahira. Yanzu nan mene Sheikh Rabi yayi? Fassara ce. Saboda lafazin aljahili ba kahirci ba ne mai sarihi, amma sai ya fassara cewa shi Sayyid Qutb kahira yake ne. A Sheikh Al-Albani rahmatullahi alaihi, lokacin da wani daga cikin ɗalibai ke magana da shi game da Sheikh Rabi, sai Albani ke cewa Sheikh Rabi yana da zahi. Ya ce mishi to ka bani misalin zahi.
Ya ce a cikin littafin shi akwai, ya ce amma ɗan ka bani misali. Sai Sheikhul Albani ya ɗauko wannan maganar, ya ce gashi nan Sayyid Qutb ya ce aljahili, sai shi Sheikh Rabi ya ce kahira yake nufi, wanda lafazin aljahili ba lazimi ba ne zaman to kahiri. Ya ce ai annabi ya ce wa ɗaya daga cikin sahabbai an tamuru fika jahiliya, fika jahiliya, to ba na yana nufin fika kufrun. Ha? Ya ce kun ga nan annabi ya furta aljahiliya nan ba yana nufin kafirci ba. To me yasa Sheikh Rabi ya fassara ma Sayyid Qutb wannan maganar tashi da cewa kafira ce? Wannan maganar lokacin da hizbiyun suka ji daɗi, kamar ka san mutum yana so ya nitse a ruwa, in ya ji ya cafke igiya ya zai shi sai kawai ya dawo duniya. Dan lokacin da bai lalamo ta ya cafke ba, shi yake kamar mai, kamar ya mutu kenan. To dama ana neman ya za a datsa Rabi ɗin nan kowa ya huta. To ce to gashi Sheikhul Albani ya ce Sheikh Rabi yana da shidda, ya ce kaza kaza kaza, suka yi ta murna. Wanda Sheikhul Albani abu na farko wannan shidda ɗin da ya ce Sheikh Rabi yana da kahin yau sai da ya shanye ta, ya ce ya shanye, ya shanye. Sheikh Rabi da kanshi ya gai wannan, ya ce ya gira Sheikh Albani ya ce mishi wannan kalmar da ka faɗa waɗannan mutanen kaji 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 kaza, ya ce mishi ya janye, ya yi taraji. Ai kaga da yaka in dai dan Allah ne ake yi, ya kamata maganar ta mutu daga nan. To ba ta mutu ba, tunda can Albani ya ga abin da suke so, amma nan an ce ya yi taraji ba sai da taraji ba saboda bai gyara su. Alhali wannan fassarar da shi Sheikh Rabi ya yi ta ne gini kan abin da wala Allah Sheikh Albani bai gan shi ba ko ya gan shi ya manta. Saboda a cikin littafin shi al'adalar ijtima'iyya ya ce idan suka ce mujtama jahili, shi ne ke fassara yanzu Sayyid Qutb da kanshi, ya ce shi ne mujtama wanda ke kahiri. Kenan kaga wannan fassarar da shi ya bayar ita ce Sheikh Rabi ya aro ya zo ya fassara mai wannan maganar tashi da shi. Sai ya zamanto abin da Sheikh Rabi ya yi ba kuskure ko ɗaya a ciki. Sheikh Albani ko da ya zamanto bai ga maganar waccan ba, da haka sai ya yi Sayyid Qutb fassara da babu ihsanul dhann. An fahimta? Ko kuma ya zamanto ya ganta ya manta. Abinda zai ƙara tabbatar muku da cewa Sheikh Rabi wannan maganar Sheikh Albani ya janye ta, bayan wannan ma Sheikh Rabi ya sake rubuta sabin raddodi akan su 'yan kutubiyya ɗin da Sayyid Qutb, kuma ya ɗauki littafi ya bai wa Sheikhul Albani. Sheikhul Albani ya karanta, ya ce kai duk wanda ma ya karanta wannan littafin naka zai san Sayyid Qutb bai san musulunci ba asali da rassa. Kuma abin da Sheikhul Albani da hannun shi ya rubuta wannan, da hannun shi rubutu hannun na har yanzu, da ya zo ya yi takdimi ga littafin a Sheikh Rabi. To abin ban mamaki, a nan ƙasar muka samu wani matsiyaci ya ce rubutun ma wai Sheikh Rabi ne ya kirkiro shi, ya ce Albani ne ya yi shi. Duk dai saboda mai Sayyid Qutb ya tsira. To kaga sun kai wannan magana na ɗaya sai ka ba da hujjar da ke nuna Sheikh Rabi ya kirkiro wannan. Sannan duk duniyan nan malamai sun karanta maganar nan, sun hita, sun nanata ta, zuwa yanzu ba malamin da yake wannan magana. Iyakacin binciken da ni ban samu malamin da yake wannan magana sai shi wannan matsiyaci wanda kowa unguwarsu ba a kiran shi malam. Sannan abin da zai ƙara tabbatar ma da wannan magana, ɗauki a Sheikh Mashhur Ar Salman. Sheikh Mashhur da kanshi ya hito yake cewa, yana magana kan Sayyid Qutb, yake cewa malamin su Albani ya ga cewa ahsanu marrad ala Sayyid Qutb, mafi kyawun mutumin da ya masa Sayyid Qutb raddi, ya ce shi da Sheikh Rabi. Yace kuma shi mashhur din ya ce Albani ya bashi kofin da Sheikh Rabi ya baiwa Albani, wanda Albani ya yi ta'alikat da rubutun hannun shi, ya ce kuma yana nan a wajen shi. To ga me kake so kuma? In wancan rubutun baka yarda da shi, to yanzu kuma ɗaliban shi sun hito sun ce haka ne, kuma akwai ma rubutun hannun a wajensu. Kuma yake cewa Sheikh Albani da kansa yake cewa wallahi ba su ma san waye Sayyid Qutb ba sai bayan sun karanta littafin Sheikh Rabi.
Su Albani ba malamai ba ne masu son rai da girman kai, ba su ɓoye gaskiya. Saboda shi mashhur da kanshi yake cewa lokacin da wani ya zo da wani cikin littafin Sayyid Qutb kan aqida, ya ce da suka karanta muqaddima, aka karanta ma Albani muqaddima, Albani ya cincina ma littafi saboda ba shiga ciki ba, muqaddima ce aka karanta. Yace da aka shiga can ciki sai suka gashi su tauhidin da suka nuhi daban, shi ma nashi din daban. Saboda me? Sayyid Qutb shi hatta fassara kalmar shahada nan fassara tana da matsala a kanta, irin fassarar su al-Maududi ce. An fahimci wannan? To kaga wannan zai nuna maka cewa dole ka yi insafi, dole ka zama to mai insafi. Ko kana da haushin malami, in dai gaskiya shi ta bayyana kawai ka haƙura a haka ɗin cikin ba daɗin, dama gaskiya ba ta da daɗi, haƙuri ne yake a karɓe ta. Galibi zuciya ina nufin ba ta da daɗi a wajen zuciya. To sai malai ya ce wa in kana fuhima min istilahi, in an gano ita gaske ita wannan maganar Tirmidhin ne min istilahi, daga istilahin shi fi kitabi aljami, a cikin littafin shi aljami, ya ce fa laysa zalika bi sahih, wannan ba gaskiya ba ne. Yace fa innahu yaqulu fi kathir min al ahadith, kamar yanzu shi Tirmidhi, shi Ibn Kathir zai ba da hujjar da yasa ya ce ko an ce an gano wannan fassarar ne daga istilahin Tirmidhi a jami, ko fahimta akai ba daidai ba ne fahimta. Yace saboda ne fa innahu yaqulu fi kathir min al ahadith, dan shi Tirmidhi yana faɗa cikin hadisai da yawa, sai ya ce hadha hadithun hasanun gharib, ya ce wannan hadisi hasanun kyaukyawa ne, gharibun kuma bako. Sai ya ce la na'rifu, mu dai ba mu san wannan hadisi ba illa min hadha alwajhi, sai ta wannan huska din kadai. Me ya alwajhu a nan? At-tariq, sai ta wannan hanyar. Ha? To kaga ta wannan hanya illa min hadha alwajhi, in ka koma ma ita maganar da Ibn Kathir ke raddi, ya ce wa yurwa min ghairi wajhi, ana rawaito ta shi Hasan, ana rawaito ta huskar da ba ɗaya ba. To nan kuma shi da kanshi Tirmidhi ya ce a cikin hadisai da yawa, sai ya ce wannan hadisi ne hasan garibi, kuma ba mu san shi ba illa min hadal wajhi, kuma ya ce hasanu ne. To ku kuma kun ce ya ce alhasanu yurwa min ghairi wajhi. In kun fahimto haka ne, to fahimtar ku ta ci karo da nassin wannan maganar tashi. Shi ne abin da Ibn Kathir yake so ya ce. Shi ne malamai suka ce da wannan maganar ta la na'rifu illa min hadal wajhi da waccan dukkan su Tirmidhi ya gaya su. Sai dai waccan maganar ta Allah ya kuna fi isnadihi man yuttahamu bil kadhib wa la yakunu hadithan shadhan yurwa min ghairi wajhin, suka ce yana nufin al-hasanu li ghairihi, shine ya zo da hanyoyi daban-daban. Wannan kuma da ya ce hadha hadithun hasanun gharib la na'rifu illa min hadha al-wajhi, al-hasan li dhatihi kenan. An fahimci karatu ina gani ko? Yawa. To ina ganin sai mu kwana minti nawa muka yi?
57.
Tayyib, mu kwana anan. Darasi mai zuwa insha Allah sai mu tashi a karatun Muslim. Ƴan uwa sun ba da shawara an canza tsari. Shawarar da wasu ƴan uwa suka bayar shine a dawo da karatun Bulughul Maram da ya kamata mu yi ranar Lahadi bayan asuba, a dawo da shi bayan magariba ranar Alhamis da ranar Juma'a. To shi kuma Muslim din sai a dawo da shi bayan asuba, amma a yi shi a kwana biyu, sai a yi shi Asabar, Lahadi, kuma shi kadai ba a haɗa shi da wani. An fahimci wannan kenan. Gobe insha Allah, wannan asuba mai zuwa inda rai da lahiya insha Allah, za mu fara Muslim bayan asuba, ranar Lahadi a yi Muslim bayan asuba. Allah shi bayan magariba ranar Alhamis da ranar Juma'a bayan magariba sai a yi Bulugul Maram. Mala ya kace haka yayi ko ku da kuke nesa asuba ba ta gyara ku? Mala sai